للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi mai ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma da yake zuwa daga wannan masallaci da aka masa laƙabi da Masjidu Ibnu Taimiyya da ke anguwar Herwagana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Yau kwanan watan Bature 12 ko ga watan 5, miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in har ya tabbata a sunna shekara 2025, wanda ya daidai da kalandar Musulunci yau na 14 ga watan Zulqa'ada ko? Wannan daga mun fita za mu shiga Zulhajj. Wannan shine kasa ɗinmu na 198. Allah ya samu wanye lafiya. ‘Yan uwa, kafin mu je ga karatu, za mu tashi a kan aya ta 62. An gane ko? Na farko, mu gane me ke tara mu a wannan masallaci koyaushe. Muna halattan wajen karatun da ya fi kowanne karatu daraja a duniya, shine sauraron tafsirin Ƙur'ani mai girma. An gane ko? Yawwa. Don haka kada mu bari shaiɗan ya yi wasa da hankalinmu wajen wannan karatu da muke zuwa, shaiɗan ya sa mana wani abu na ƙin halattan wannan karatu. Ka yi amfani da damanka a sati ko da sau ɗaya ne, kuma ka ga abin da kake yi don Allah kake yi sa. Sannan kamar yadda muke sa kuwa addu'a, kuma muna buƙatan ku dinga samuwa addu'a cikin wannan harkan da'awa da muke. Allah ya sa don Allah muke yi. Kuma ku gane cewa mu ba annabawa ba ne, mu ba ma sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne ma, mun zuwa irin wannan ƙarni na ƙazanta. Mukan iya yin daidai, mukan iya yin kuskure. Kuma cikin wannan harkan da'awa da muke yi, qala Allahu qala Rasul. Don haka duk wanda ya ga kuskuren mu, ya mana adalci, ya gane cewa muna iya yin kuskure. Kar ka ɗauka cewa tsantsan ilimi ne yasa aka yi bayani akan kaza. Don haka nake magana dangane da abin da muke faɗa yau da gobe, duk wanda muka masa ba daidai ba ko muka faɗi abin da bai dace ba, Allah ya huci zuciyarka. An gane ko? Allah ya yafe maka, Allah ya yafe mana. Wanda muka faɗi magana a kansa ya ji bai ji daɗi ba, a yi haƙuri. An gane? Yawwa, mu ba ma'asumai ba ne. Cikin da'awar da muke, mukan iya kuskure, mukan iya yin daidai. Don haka muna roƙon Allah, Allah mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa. Kafin mu je ga ko ina, ina mai ba da gudunmawa ga 'yan uwa dangane abin da ya shafi yanayin rayuwa na yau da gobe da muke ciki. Kada mu dinga wasa da addu'o'i. Ka zanna ba dole da Larabci ba, da Hausa ma ka zanna ka roƙi ya Allah, ya Allah, ina cikin damuwa kaza, ya Allah ka fidda ni. An gane? Allah zai fidda kai.
Mu daina yi wa junanmu ƙyashi da baƙin ciki, yana jawo ɗan adam yayi baya. An gane? Duk mai baƙin ciki da ƙyashi da abun da wani yake samu wanda Allah yake bashi, tamkar kana nuna cewa Allah bai yayi kuskure. Allah yayi kuskure da ya ba wa wani kuɗi. Allah yayi kuskure da Allah ya ba wa wani mulki. Don haka wannan gonar ba taka bace, je ka roki Allah. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka je ka roki Allah kana da yaƙinin cewa Allah kai ma zai karɓi addu'arka. Haka ne? Idan kuɗi Allah ya ba wani, kar ka masa baƙin ciki. Kuɗin nan ba komai ba ne a wajen Allah ko? Zo ka roki Allah ka ce ya Allah ba ni kuɗin nan, ba abin da za ka yi da su. Ko? Ko Allah zai yi wani abu da kuɗi? Allah ba ni arzikin nan, ba abin da za ka yi da arziki ya Allah, ba ni shi. Haka ne? Ka nace, ka nace da roƙon Allah. A wuni ka roƙi Allah kamar sau 100 ko sau 1000. Sau nawa? 100. Ka duba in kana neman wani abun duniya, admission kake nema na makaranta, da Allah ba a tafiya neman admission daga nan zuwa Kwara, ba a tafiya neman admission daga nan zuwa Cairo, Egypt kenan, ba a neman admission daga nan Najeriya zuwa Saudiya. Wani idan a Gombe yake zai nemi admission a Gombe State University, da Allah baya sawu biyar, baka sawu nawa? Da kuɗin ka ma ka samu da admission ɗin fa kana zuwa. An gane? Balle Allah. Balle waye? Allah. Sannan gudumawar mu ta yau, kada waɗanda suke da iyali su manta da samun abin da ya shafi mene kolanut, mene mijin goro, na da turanci, na nita kola ko? To a same shi guda biyu, saboda kowa sanyi ya cinye shi. A samu guda nawa? Abin da yasa nake magana a wannan, akwai ƙawayen da muke sha na bature suna da side effect idan shekaru ya fara ja. More especially abin da ya shafi irin su Vegas, Viagra, kai kanka in ka sha za ka ga idonka yana wani iri, yana affecting ido, yana taɓa zuciya. Ba ina faɗa ba ne don ina kore maganin mu na asibiti ba, a mu duk abin da ya zama maka illa za mu yi magana akan shi. Amma ka samu goro, namijin me goro. Dan ka samu namijin goro, ka je kasuwa ka ce da Allah a baka sassaƙen kargo, kar sassaƙen me kargo. Ka zo ka tafasa sassaƙen kargon nan, ka ɗan niƙa namijin goron ka guda biyu, ka haɗa su, ka ɗan matsa lemon tsami rabi, ka saka zuma, ya zama kofi ɗaya a matsayinka namiji, kar a yi kwana 3 ko 2 baka sha ba. An gane? Zan sake maimaitawa. Namijin goro guda biyu, sassaƙen kargo, komin ƙanƙantansa, ka tafasa shi, ka tace ruwan, ka ɗan daka namijin goro ko ka markaɗa shi guda biyu ka saka. Wannan shine dose ɗin wuni ɗaya, ko kuma a ce za ka sha shi na kwana 3. Za ka iya kasa shi kwana 3 tunda namijin goron guda biyu ne suna da ƙarfi. Ka ɗan matsa lemon tsami rabi, ka saka zuma ka sha. An gane? Wannan yana da fa'ida ga ɗa namiji mai mata, ba sai mun tsaya mu yi ta bayyana shi a cikin social media ba, da kuma gashi muna tare da yara. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Yanzu kace za ka fayyace sai ka ga an bi social media, malam ya zama ya iskance, kuma ba iskancewa kai ba, haka ne? Yawa. Ka gane jahilci ya yawa. Dan wa'azin da muke a gaban mata ma sai ka ji ana malam ya tara mata yana ta kare musu kallo. Ni wallahi yanzu macen da ta saura ban kalla ba matar hurul ain ne. Matar ina? Hurul ain. Allah ka ba musu. Don haka ƴan uwa, wannan gudunmawa kada mu yi wasa da shi. Kada mu yi me? Wasa da shi. Allah ya sa mu dace. Na gaba addu'a ce. Duk abin da zaka roki Allah, duk abin da zaka roki Allah, zan giya maka wasu sunayen Allah guda biyu, ko da wanne yare ka sa su a ciki, Allah ya karɓa. Kar ka yi addu'a baka ce ya hayyu ya qayyum ba. An gane? Kar ka manta in zaka yi addu'a ka ce me? Sai ka faɗi damuwarka. In Allah ya yarda addu'arka za ta karɓu. Allah ya sa mu dace. Allah sai ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, aya ta 62.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر الله لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Na'am. Daga farko dai muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah yi mu musulmai. A musulman kuma yi mu cikin masu bibiyar littafinsa. Ubangiji cikin adalcinsa, in kana bibiyar duk maganar da yake a cikin Ƙur'ani, zaka samu yana da iko da fawa akan bayi, amma kuma lallashin su yake. Ba ko ina zaka samu Allah yake wa bayinsa fire for fire ba. Kuma daga yayi fire for fire ma zaka ji sauƙi ya biyo baya. Shi Ubangiji haka tsarin Qur'ani yake. Kuma duk kafurcin ɗan adam a duniya wanda ka taɓa jin yayi kafurci, Allah san da ya lallace shi domin ya dawo cikin addinin Allah. Ka duba irin uzuri da Allah ya tabawa Fir'auna. Haka ne? Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban ma san kuna da wani Allah ba. Ya ce ana rabbukumul a'la. Haka ne? Ya ce ya Musa la attali ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min al-kadhibin. Kai zan hau matakala ma in je in harbo Allah naka ya Musa. Amma duk da haka Allah ya ta masa uzuri. Haka ne? Allah ya ta bashi dama. To Ubangiji bai yi mu don ya samu a wuta ba. Wannan ya kawo ga wayannan maganganu da wannan ayu suke magana. Idan ba mu manta ba, wancan sati mun yi magana akan wani Bayahude da Allah ya saukar da aya akan sa, ko? An gane? Wanda da musulmi ne kuma Bayahude, kuma husuma ta hada shi da wani akan su je manzon Allah ya ce ba zai je ba. Haka ne? To duk da haka ba kar ka samu kuma a hakan zaka samu daga baya Allah ya ta nuna musu hanyoyin da za su dawo su tuba. Misali, kaga da Allah yake cewa fa kaifa idza asabatuhum, da su ake yi, da masu irin wannan halin ne wanda suka bijirewa manzon Allah, suka bijirewa Allah, da su Allah yake again. Yanzu kai dan adam wani sau ɗaya yana maka alheri da yawa, sau ɗaya ya saba maka, wannan sharrin zaka riƙe. Haka muke ko ba haka muke ba? Muna da saurin manta me? Alkhairi. To mu yi koyi da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ɗora shi a kai. An gane ko? Mu yi koyi da karantarwan Qur'ani, maganan Allah. Ba za ka yi faɗa da kowa ba, ba za ka zama kana da abokin gaba ba, ba za ka zama kana da ciwon zuciya ba, bare zama wani ya dame ka ba. An gane ko? Ba za ka zanna a majalisi kana maganan wani ba. Me dalili? Saboda kana bibiyan irin shawarin da Allah yake baka a cikin littafin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Duk duniya babu wanda zai baka shawarin da zaka rayu rayuwa mai daɗi irin Allah da manzo. Shi Allah zai baka shawari ne a Qur'ani. Shi kuma manzon Allah, Allah ya bashi dama ya baka shawari ta hanyar hadisi. Mun gano da kyau? Ayoyi da yawa sun bayyana haka, Allah ya ba manzon Allah dama yayi magana. Ko ba haka ba ne? Yanzu misali da za mu iya, Allah ya ba manzon Allah dama na ayyuka da dama na ibada wanda Allah ya bashi dama ya koyar da al'ummarsa. Misali aikin hajji, haka ne? Misali umra, misali sallah, misali ita kanta zakka, misalin kaza kaza kaza. Allah ya ba manzon Allah dama ya yi al'ummansa bayanin wannan abubuwa dalla dalla.
To don haka a nan wajen sai Allah yake to fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ya Muhammad, ya kake ganin halin su lokacin da suka shiga cikin wata musiba? An gane ko? Bahaushe ma da musiba ya kira musiba, haka ne? To da Allah idan masifa ta samu mutum mu'mini nagari, ya Allah ya ce kai alladhina idza asabatuhum
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Tafi farkon suratul Rum, Alif Lam Mim.
ألف لام ميم.
Ahasiban nasu
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم يفتنون.
An hasibtum an tadkhulul jannata
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
walamma ya'tikum masalul ladina khalu Ala Na'am, ƴan uwa, duk wanda yake sauraron da yake wannan masallaci, duk wata jarrabawa da ka shiga ko ta masifa, kafin ka fara yanke hukuncin wani abu a ranka da za ka yi mara kyau, ka tuna cewa wanda ya fi ka daraja a duniya ya shiga masifar ta fi ka. Wanda Allah ya fi so a duniya ya shiga masifa da ta fi taka. Wallahi duk duniya babu wanda Allah ya fi so yake ƙauna irin manzon Allah. Haka ne? Amma a yaƙin Uhud an ji wa manzon Allah ciwon da har haƙora aka cire mishi. Idan kana ganin ka shiga masifa ta cikin babu, manzon Allah yunwa ta hana shi bacci. Idan kana ganin ka shiga jarrabawa na masifa na rashin lafiya, ba za ka yi rashin lafiyan Annabi Ayuba ba. An gane ko? Tsabar haƙurin da Annabi Ayuba ya shiga na musifan rashin lafiya na rashin lafiya da jarrabawa, sanda Allah da kansa ya masa stan ya masa sanin ya ce Ayuba inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Musu Allah da haƙuri ma muka samu Annabi Ayuba, da haƙuri mala. Yayi haƙuri, annabin Allah ne. An gane ko? Annabin Allah an doki annabin Allah ya daina motsi, ya shiga wannan musifa. To duk jarrabawan da ka shiga, wallahi kafin ka shige ta, bayan Allah na gari wanda Allah ya fi so sun shiga wannan jarrabawar. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddul bala al anbiya summa al amsalu fal amsal. Tsananin jarrabawa fa yana ga annabawa, sannan wanda suka biyo su, sannan wanda suka biyo su. Kuma ka gane wani abu ma, yanda Allah yake son ka haka Allah yake jarraba ka. Idan ka ga baka shiga jarrabawa da yawa, to alama ne na Allah ma baya son ka. Idza habba Allahu qauman ibtalahum, idan Allah yana son wasu ko wani sai Allah jarrabe shi. Don haka duk jarrabawan da ka shiga ka yi haƙuri. Ga yanda idan mutum ya shiga jarrabawa Allah ya koya mana yadda za mu yi. An gane ko? Allah ya ce su ne alladhina, waɗannan idza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta same su ba sa zargin kowa. An gane ko? Ba sa zargin kowa sai kansu. An gane ko? Ba sa danganta wannan masifan da wani ne tura musu, kansu suke fara zargi. Ƙalu sai su ce inna lillahi, daga Allah muke, wa inna kuma mu ilaihi, zuwa gare shi, lamirin Allah ne, raji'una, ake mai da mu. An gane ko? Da Allah barin tambaye mu, daga ka shiga jarrabawa wace addu'a ake so ka yi?
Bayan wannan addu'an a hadisin manzon Allah, bayan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce me? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan. Dala muna yi? Ba ma yi. A aljanna fa musamman Allah ya sanya wani gida na wanda masifa ta fada musu suka yi haƙuri. Duk masifan ta fara samun ka a duniya, abinda ake so ka fara faɗa in kana so ka samu wannan gidan, kar ka yi kururuwa, kar ka giya wani. Idan musiba ta same ka, ba kowa ake giyawa ba, saboda daga giyawa kowa har zaka giyawa maƙiyinka ya ji daɗi. Ko wani daga musiba ta same shi, za ga daga ya accident abun hawa sai ɗora, gani na hanyar Kaduna na yi accident, ya yi accident kai, ya yi accident, ni kan insha Allah ba zan yi accident ba. An gane ko? Allah ya ji kan Malam Musa Adam mai hula, ya ce da wannan kuɗin katin da ka je ka kashe ka ɗora social media, da hanyar asibiti kai bai fi ba? Bai fi ba? Ka zo ka tsaya kana ɗora su, to wa kake nuna? Me za su tsinana maka wanda za su gani? Babu ba. To bari ya mana wani satan ansa. Wa yake so ya samu aljanna? Ga duk wanda zai fada jaraba. Yanzu da na ce waye zai samu kuɗi, masu ɗaga hannu za su fiya. Wa yake so ya samu kuɗi? Oh, ba kwa so? Allah ka ba mu aljanna. Wallahi za mu giya muku abin da za ku samu aljanna. Kuma wallahi babu tantama, babu jayayya, in kai za ka samu. Saboda masu faɗan ba sa ƙarya. Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa. Mu kuma ba mu da kwankwanto akan abin da waye faɗa. Allah. Idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. As-salawatu huna ay al-maghfira. Wannan suna da wani gafara daga wajen ubangijinsu. Dalan Allah ya gafarta maka, ina zaka tafi? Aljanna. To bari koya mana wani abu a hadisin Annabi. Daga yau ka shiga wata jarabawa ta musiba, an gane ko? Abin da ake fara so ya fito a bakinka kar kowa yi, sai ka ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya tambayi mala'iku, an gane ko, lokacin da musiba kaza ta samu bawana, ma za qala abdi, bai bawana ya ce? Mala'iku sai su shige wa Allah, ba don Allah bai sani ba, sai su ce masa ai ya Allah, hamadaka, godiya yi, wastarja. Me wastarja? Istirja'i shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai sake tambayar mala'iku, haka ya ce? Uban mala'iku ce ƙwarai Allah haka ya ce, har ma mun yi dobin. Ba kai wani sarkin dobin ba? To baka kai mala'iku ba. Kun yi dobin? Eh, ai ni ma na ji abin da ya faɗa. Don haka yanzu a samu mala'iku guda 1000 su je su gina masa gida a aljanna, special paradise. Me sunan wajen? Special paradise. Sunan aljannan kenan, special paradise. Me sunan da larabci? Baitul Hamd. Ibnu li abdi baitan fil janna fasammuhu Baitul Hamd. Ku je ku gina bawa na gida a aljanna, ku rubuta sunan gida a bakin gate, gidan godiya. Gidan waye? Godiya. Kuskure ne ka fada musiba, ka ɗauki takarda ka rubuta musibar, ka turo ta masallaci a karanta musiban a taya ka addu'a, kuskure ne. An gane? Kai dai ka ce a taya ka da addu'a kana cikin jarrabawa, amma wani har musiban sai ya karanto ta, sai ya rubuta ta complete. Malam Aminu, haka ne? Wannan kuskure ne, kai karan Allah ne wajen bawon shi. Wa ya ɗaura maka musibar? Koma zuwa gare shi, Allah zai yaye maka. A cikin suratul Rum sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa mutane za su yi tsammanin sai sun yi imani kuma ba za a jarrabe su ba? Eh, ba zai yiwu ba. Bari in yi muku wani abu. Iya kuɗinka, aljihunka, barikinka, haka ne? Bari in yi muku wani abu. Iya yanda kake da kuɗi, iya kuma yanda kake da damuwoyi da cakwakiya. Bari in gaya maka wani, akwai masu kuɗi da yawan da wani lokacin sun same mu a asibiti fa, malam wallahi yau kwana na 3 bai yi bacci ba. To yana zanne an bugo waccar wayan, har da masu saya shi an waya. Kar ka taɓa ɗaukan fa wai kuɗi ni'ima ce, kuɗi masifa ne. Ka yarda arziki shine ni'ima, arziki shine me?
Kar ka taɓa ɗaukan kuɗi, domin Allah ya faɗa kuɗi musiba ne.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Waye yake ganin cewa kuɗi ni'ima ne? Kuɗi azaba ne. Kuɗi masifa ne. Allah ka ba mu arziki, ba wai kuɗi ba. Inna ghina ginan nafs. Wani kuɗin masifa ne, baka san adadin su ba, kuma za a tambaye ka. Duk duniya, duk duniya kuɗi ne kaɗai yake da apply caution a lahira. Ka san apply caution kuwa? Shine tambaya mai baki biyu. Ko a maka tambayan da ma baka san caution ɗin ba, ballan sana ka san ya zaka ansa ta. Shine apply caution. Kana tsayawa a lahira Allah ya tambaye ka wa an malihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Kuɗin ta ya ka samo, ta ya ka kashe? Wallahi da naira sai kai wa Allah bayani, da naira ɗaya. An gane? Ya zama musiba ko ya zama musiba ba? Ya zama musifa. Da naira naira wa an malihi. Shi yasa annan ayan da malam ya ja yanzu, Allah ya ce innama abun shina, innama amwalukum, amwal, me amwal? Dukiya. Wa auladukum, da 'ya'ya ko fitna, fitina ce. An gane? Wallahu indahu ajrun azim. Muna ganewa? To amma yanzu kowa damuwarsa kai kuɗi, ko ta yaya kuɗi, kuɗi an baka ka kashe, an ba su taru ba, ba kuɗi ba ne arziki ba, kuma fitina ce, fitina ne babba. Don haka ka roƙi Allah, in 'ya'ya ne Allah ya baka nagari, idan kuɗi ne Allah ya baka mai albarka. Ni na sha faɗa, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ya ce mai abin more duniya ne, in ka samu kuɗi ka nemi gida mu keke. Da mun fara yau duniya morin ta guda huɗu ne, haka annabi ya faɗa. Yalwataccen gida, mace ta gari, abun hawa lafiyayye da sana'an yi. Akwai wani ni'ima da ya fi wayannan a duniya? Babu. Idan mota Allah ya haɗa ka da ita, in bai haɗa ka da ta gari ba, motar mai daɗi, sai ka wuce ba a gane motar ka ba ma da filan nan man tsabar hayaƙi ya tuttule ta tul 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 tul. Ƴan anguwan kuma daga sun ganka, wallahi ga ya fito da motar nan, sai ga yara suna tserewa da gudu. Haka ne? Allah bai hore ga yanzu baka san mota tsabarin Allah ya baka ta gari akwai keyless ba, ba ruwanka da yin key. An wuce wajen ma yanzu zaka shigo marsandi ce, magana zaka ne ta, an gane ko? Kana cewa ka ce mata hello, ta ce maka hello sa, an gane ko? Ta tambaye ka ina za a kai ka. Tana da GPS, tana da location na ko ina. Kana cewa cross, za ta rubuta a jikin dashboard ɗinta. Kawai bacci za ka fara daga gidanka har cross za ta kawo ka. In baka yadda ba, oho, ina ruwa na to. Wallahi kar ka yadda. Ai ba dole ba ne ka yadda. Ha? Abun wayewa? Ni da na yi wa'azi, na yi wa'azi, na ce yanzu ana iya gane ciki daga wata 4 namiji ne ko mace. Nasiha nake fa, wani ya ɗaga ya ce ƙarya kake yi. Dan Allah kun yadda ana ganewa ko ba a ganewa? Shi yasa Qur'ani ka dinga nitsuwa. Ka gane mai wallahi karkata ta a wani waje ne fa, a masallacin Miyatti ne fa. Yace wallahi ban yadda ba, ƙarya kake. Nace to an gama. A waje aka yi ta masa dariya. To shekarun sun ja. Shekarun sun me? Sun ja. Wai ai yana so ya kaba min hujjan da ayan da bai santa ba ma, bai san asurun take ba, bai san anan mana take ba. Wai ni zai nuna wa ayan Qur'ani. Ni da na san surar da take ayan da yake so kafa hujjan da nambanta da komi. Ayan ne fa inda Allah ke cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunzil ghaisa, da Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham. Wai Allah ya tunda Allah ya ce wa ya'lamu, Allah shi ya sa abin da ke cikin mahaifa. Don haka likitoci wannan a yan me sunan su ne ma masu yin scanning, radiographers, ai a wata 4 sukan iya gane mace ne ko namiji. Ilimi ne, ba shi Allah yake nufi ba. Shin in ya zo shi kwana nawa zai ya mutu? Shine Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. An gane? Zai yi kuɗi ko talaka zai zo, shinkafa ƙwaya nawa zai ci, masara ƙwaya nawa zai, shine Allah wa ya'lamu ma fil arham. Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko ɗan kalare ko ɗan iska ne ko waye, shine fa ya gagara ganewa. Wai shi wai sai na so ya muƙaran nan waccar ayan da wannan ƴan radiographer suke gano cikin nan mace ne. Ai idan aka samu XY shine namiji, XS mace, ilimi ne. Ai Allah ne ya ga dama a sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilimi ne. Kar a zo a giya yanzu abin da yasa nace in ga dama kar ka yadda, akwai da baya in aka ce maka mashin za ta tashi da remote ba ka yadda ba. Malaminu haka ne? Mashin a ce maka za ta tashi da remote, wala ba ka yadda ba. Tana tashi ko ba ta tashi? Za ta tashi. Yanzu wani aka ce maka nan gaba za a zo mota ba sai ka matsa mata keyless ba. An gane ko? Ba ya ka kunna mata key haka ta tashi ba. Kana zuwa da keyless ɗinka aljihun ko pressing za ta tashi. Ba za ka yadda ba. Ci gaba ne, technology ne. Duk abin da za su zo da shi na technology akwai shi a cikin Qur'ani. Akwai shi a cikin ina? Qur'ani. To don haka mu zama wayayyu, Qur'ani ya zama ya wayar da mu. An gane? Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu kuɗi mai albarka. Amma kada ka taɓa ɗaukan cewa wai kuɗi ni'ima ne. Kuɗi jarrabawa ne. Kuɗi mene? Jarrabawa ne. Don Allah ya baka mota wadatacciya ka gode wa Allah. Wanda bata baka damuwa. Allah ya baka gidan da baka matse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda suke gidan haya ko suke cikin kuncin rayuwa, Allah ya hore musu. Wallahi na je gida ɗaura ruwa, na rantse da Allah gida ɗaya ne mata biyu. Akwai ƴaƴa har da ƴan mata, akwai yara, ɗaki ɗaya gidan haya. Saman ba silin ba komi, kwano ne. A ɗakin suke girki, gidan haya ne, matansa biyu a ɗaki ɗaya. Ranan da zai kwana da mata ɗaya, to ana zai kwana da ita? Ka gaya mai. Ga yara har da budurwa 'yan mata, wallahi da ido na gani ba labari aka bani. Ga wata yarinya a ɗakin ba ta shekara 7 ba, unconscious, ba ta da lafiya. Na zo na yi lissafin kuɗin ruwa da za a ɗaura naira 400,700. Na rantse da Allah babu naira 300 a ɗakin. Ai abun da yake suka gane da jarrabawa ya shiga. Da yana da wadata za ka samu yana da gidansa ma. Ai shiga jarrabawa ce. An gane ko? To yanzu nake magana nan, wannan da yake cikin wannan halin fa, akwai wanda kuma yanzu a duniya duk sai inda ka sani a Najeriya yana da gida. Haka ne ko ba ka ba? Yalwataccen gida. Sai mata ta gari. Wani za ka samu idan gidan gol ne, ka san akwai wani hotel, nan ma ba dole ka yadda ba. Akwai hotel ɗaya, kwana ɗaya, hotel ɗaya, kwana ɗaya. In ka dama kar ka yadda. A kuɗin Najeriya kwana ɗaya naira miliyan 30 ne. Kuɗin kwana ɗayan aka baka Malam Aminu aka bani da Allah bai ishe mu jari ba. A kuɗin Najeriya naira miliyan 30 ne. Fa kar ka yadda. To ya za ka yi ka yadda kana nan kifin cikin rijiya kullum kana nan a cikin hero gana? Ko ba? Na Indomie ma ya gagare ka. Ko nan da duk baka taɓa zuwa ba. Kar ka yadda wallahi. Ni ba dole sai ka yarda ba. An gane. Masha Allah. Ni ba sai ka yarda ba wallahi. Ni ba ruwa na. To don haka mu roƙi Allah irin wannan abu. Kaga mace ta gari, ka roƙi Allah ya baka mace ta gari. Saboda duk yanda kake malami kan yanzu kun gane ne yanda nake wani zare ido, idan Allah bai haɗa da mace ta gari ba sai in koma gida ta bani wahala. Gashi dai ina zare muku ido, ina zuwa da ce min daga hannun kan ce easy. Ta caje ni kuma in shige. Wallahi ba za iya kenan. To amma Allah ya haɗa ka da macen da a waya zaka kira ka ce ayi kaza ana bare bare, ka gode wa Allah. Duk cikin kuncin da kake ciki ka gode wa Allah, Allah ya hore maka mace ta gari. An gane. Sannan ya zama kana da sana'a wanda za ka riƙe kanka, baka zo ɗan mola ba, ke je ke ƙafarka jarinka, ka gode wa Allah komi ya sana'ar take. An gane ko? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Don haka ita ni'ima da ka ganta tana nan ta hanyoyi da yawa. Ba wai sai Allah ya tara maka yawan dukiya ba. An gane ko? Yawwa. Shi yasa manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Idan sana'a za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi sana'ar da kana son ta. An gane? Ka nemi taimakon Allah. Yanzu ko makaranta ne ka so ka yi course kaza aka canza maka, za ka zama so discouraged. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wallahi ina giya muku matasa, shawari nake baku, wallahi karkare na sa'anar da kake. An gane? Kai kanka ka sani cewa a garin.